Bismillahir Rahmanir Rahim. Sauyin lamari kashi na biyu. Al'amarin ya girgiza Umman Hafsa, ta kuma shiga ruɗani da tunanin wai yaushe wannan matsalar ta ɗiyarta za ta kaune, har ta samu ta yi aure farin cikin dukkanin wata ɗiya mace. Sai dai sam ba ta yi fushi da yin Allah ba, kasancewar ta mace mai tawakkali, ta san kawai lokaci ne bai yi ba. Zuciyar Hafsat ɗin kam ta girgiza har ta zama tana mai sujjada da zubar da hawaye, tana sanar da Ubangiji alhakimu, tare da tunanin mai yake shirin faruwa ga rayuwarta ne. Duk da a lokacin kasancewarta yarinya 'yar shekara 9, ta san sam lokacin aurenta bai yi ba, kuma bai wuce ba. Don har tana mamakin mutanen gidansu da suka damu da batun aurenta, har kuma suke gori duk a dalilin ƙannanta da za su yi aure su barta. Ita bata ga abin aibu ba, don kowace mace da lokacin da Ubangiji ya kaddara mata na ranar aurenta. Don haka ita sam bata damu ba. Tana nan tana jiran nata lokacin na ranar auren nata. Tun daga lokacin kakanta yake yawan yi mata addu'o'i da rubutu tana sha. Ubangiji Allah ya sa ya dace da wannan fatan. Sai dai sam abin bai sauya salo ba har zuwa lokacin da kakan nata ya bakunci lahira. Al'amarin da ta tabbatar ya girgiza zuciyar mahaifiyarta har ta shiga tausaya mata. Al'amarin Ubangiji kamar ko da wani lokaci. Bayan bikin ƙannanta, kakarta innar babanta ta saka ta a gaba ta tafi da ita ƙauye ka'in da na'in aka shiga nemar mata magani. Sai dai ɗif kamar an yi ruwa an ɗauke, babu wani namiji da yake sake furta mata kalmar so. Domin kuwa daga maza sun tunkare ta da niyyar furta mata kalmar so, sai su ga tamkar sun yi tsaurin ido saboda kwarjini da take musu ga kyau da take da shi matuka. Da gaske, don haka suke tunanin kamar tafi ƙarfinsu. A zatansu ba za ta kula su ba. Sai mazajen da suka amsa sunansu na masu kuɗi. Daga ita har mahaifiyarta tuni suka rungumi kaddara da wannan abu da ya samu rayuwar yarinyar ta Hafsa. A wata safiya daga ita har mahaifiyarta suka tashi da wani sauyin lamari. Domin dai Allah ya aiko da mahaifiyarta wani bahagon ciwo da sam baya jin magani. Da sanyin safiyar Asubar ranar Juma'a tana kwance a gefen mahaifiyarta ta ji umman nata tana niyyar tashi da alama sallar asuba za ta yi. Don kuwa ita ma ta ji kiran sallar, sai dai da yake tana fashin sallah. Tasbihi ta yi ga Ubangiji ta mayar da hakarkarinta ta kwanta. Hafsat, Hafsat, ta ji mahaifiyarta na kiranta a hankali, da sauri ta miƙe ganin umman nata tana ƙoƙarin tashi amma ta kasa. Umma, lafiya? Murmushi umman ta yi ta ce, "Lafiyar kenan Hafsat. Kin ganni dai, yau Allah cikin ikonsa da hikimarsa nayi nayi na tashi na kasa." Hafsat da sauri ta tashi tana kama umman tata, haɗi da faɗin, "To umma, me ya same ki? Ke dai taimaka mini na tashi, kin ga ko sallah ban yi ba, kada lokaci ya ƙure." Hafsat cikin hawaye ta miƙe tana ƙoƙarin tare da umman tata. Sam umman ta kasa miƙewa. Nan da nan hankalinta ya tashi, ta durƙushe tana kuka, sanin cewa babu wanda za ta je ta gayawa ta taimaka mata. Don haka ta ce, "Umma, kawai ki yi a nan, idan kin gama na kimtsa gurin." Hakan kuwa aka yi, a nan ta yi fitsarin, ta canza mata sutura, a kwance ta ɗaura mata alwalar ta yi sallar. Zugun Hafsat ta yi tana kallon umman tata hawaye fal a idanuyarta. Ƙarfe 6:30 na safe, ta je ta samu mahaifinta ta sanar da shi halin da suke ciki. ₦1000 ya cilla mata ya ce, wai ta je ta kai ta asibiti. Hafsat ta bi kuɗin da kallo tana hawaye ta kwashe su. Tana leƙawa ɗakin ta ce da umman tata, za ta je gabari ta taho da mutum ɗaya su kai ta asibiti. Umma ta yi murmushi haɗe da addu'ar dawowa lafiya. Hafsat ta fice da sauri ta nufi gidan kakanta. An yi sa'a akwai ƙannan babarta a gidan wanda suke uba ɗaya. Kasancewar ba sa ‘yan ubanci da azama suka nufo gidan su Hafsat ɗin. A lokacin kuwa Umma Hafsat ɗin ta galabaita matuƙar galabaita. Don haka da sauri suka ɗauke ta suka tafi kai ta asibiti. An daɗe ba a samo kan matsalar tata ba, likitocin asibitin sun gaza. Don kuwa ba su da maganin cutar. Don haka ‘yan uwan nata suka yanke shawarar a maida ita gida a yi na Hausa da kuma na shafar aljanu. An sha wahala sosai kafin a samu ta fara jingina. Don haka dole ta sa aka siyo mata wheelchair take komai nata a kai. Duk abin da suke yi matan gidan sam babu ruwansu da ita. A idon mutane ne kawai suke nuna mata tausayawa, amma a bayan idonsu Kare ma ya fi ta daraja. Ganin ba sa da niyyar su ɗauke mata wahalar girki, ya saka da kanta ta ce ta haƙura da girkin don ita ta neman lafiyar ta ma take. Sai a lokacin ta samu Sa'ida, shi ko mai gidan san babu ruwansa da larurarta. Don kuwa ya ce ita ta jawo wa kanta. Ba mamaki garin yawon asire-asirenta ne abin ya dawo kanta. Don kuwa ta saba. Saboda haka matan gidan suka kintsa masa, don haka Hafsat take ganin matuƙar baƙin mahaifin nata. Ranar bikin ƙannenta tabbas ta sha gori sosai, kowa sayar mata da magana yake yi. Sam abin bai dame ta ba, domin kuwa ta kaddara lamarin daga Allah yake. Shikenan tun daga wannan lokacin duk shekara sai an yi bikin ƙannenta. Ita ko tana zaune a gida. A hankali ta fara fita daga tunanin san aure, saboda ko babu komai a lokacin ita take kula da mahaifiyar tata. Idan kuwa bata nan, ta san babu wanda zai kula mata da mahaifiyar tata. Shi yasa take tunanin duk sanda ta yi aure ba mai kula mata da mahaifiyar tata. Don haka ta jajirce wajen yi wa mahaifiyar tata addu'o'in kar ya samu, domin kuwa ta tabbatar da cewar sihiri ne ya kama mahaifiyarta. Ta tabbatar da hakan ne wata rana tana ban ɗaki tana wanka, kasancewar ban ɗakin a bayan ɗakin Jamila yake. Sai ta ji maganarsu suna cewa, Lare ta ce, "Shegiya, yanzu sai mu ga ta ƙaryar uwar gidan cin da kullum ya tashi magana zai wani rangwaɗa mata uwar gida, sarautar mata. Kullum ba shi da abin yabo da ya wuce ita, wai ita mace saliha. A kullum da baƙin cikinta nake kwana nake tashi." Jamila ta yi saki ta ce, "Ke wannan ta dama, aini yarinyar nan na tsani ganinta, saboda ko babu komai idan muka ƙyale yarinyar nan ba mu tura mata asirin da zai hana ta aure ba, to babu shakka sai ta auri miji na kera sa'a. Sannan uwarta za ta fara hura mutane hanci tunda ta haifi mai kyau, kamar yadda tun tana yarinya ake kiranta matar manya. Gashi nan yanzu ko ƙananan babu wanda ya furta mata kalmar su. Ko a nan muka bar su, ai mun tura musu abin da zai saka su hawan jini, balle mun sake nade uwar a ɗaki, yanzu ba sai mu ga tamuwar gida ba ko kuma sarautar mata kamar yadda ake cewa." Shewa suka sake yi. Hafsat ta yi tsam da ta gama jinsu. Wankan da bata yi ba kenan, hawaye ya shiga malala a idanunta. Ya ilahi, me suka tsare waɗannan mutanen ne a gidan nan da suke nufin su da sharri iri-iri? To me ya jawo hakan? Tana hawaye ta sulale ta shiga ɗakin mahaifiyar tata, ta zube a gabanta tana hawaye. Nan da nan umman tata ta shiga tambayar ta abin da yake faruwa. Cikin shashshekar kuka ta fara sanar da umman tata. Mamaki ne ya matuƙar kama umman tata. Ta yi tsam da ranta, tana tunanin me ta tsarewa mutanen nan. A sanin ta sam, ita ba mace ce mai zafin kishi ba, da har za ta hana kishiyarta sakat a gidan mijinta. Don ita ba jahila ba ce sarai, ta sani Allah ne ya halitta masa auren mata fiye da ɗaya. Kafin ma a ce ya yi ɗaya, Ubangiji umarni ya bayar a cikin Suratul Nisa'i, ku auri mataye ya halatta muku daga biyu, uku, huɗu, sai idan mutum ba zai iya adalci ba ne aka ce ya auri ɗaya. To don me za ta tada hankalinta? Idan ta yi haka, ai ta zama jahila mai jayayya da hukuncin Ubangiji. Abu ɗaya ta sani, a lokutan baya mijinta yana nuna mata soyayya ko a gaban waye, saboda ya ce dole ya kyautata wa mai kyautata masa ko a gaban waye, saboda ta fi kula da shi fiye da dukkan matansa uku. Kasancewarta mace mai tsafta da kwalliya da iya girki, tattausan kalami da kuma kissa da kula da miji ta dukkan hanyar da yake so. Wannan ne ya ɗaga darajarta a idanun mai gidanta har ya zamana yana ɗaukar al'amuranta da girma fiye da nasu. Don su kan duk halayensu saɓanin nata ne, don sam ba sa da nagartattun halaye. Wannan kawai shine dalili kafin al'amura su taɓarɓare. Mai gidan ya canza mata ɗiyar da yake so fiye da kowace ‘ya a cikin ‘ya'yansa saboda ladabinta, haƙuri da ƙoƙari a makaranta. Ya dawo babu wacce yake ƙi sama da ita, har kowa ma ya fuskanci hakan. Dafa kan Hafsat ta yi tana mata nasiha. "Hafsat, ki yi shiru, ki yi haƙuri, kada kuma ki sake zuciyarki ta amince miki da cewa asirin da suka yi mana ne shine ya kama mu. San ban yarda da wannan ba. Duk da asiri ya ci annabin Allah ma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ina so amma ki kaddara a zuciyarki babu wani mahaluki da ya isa ya yi wa wani abu face abin da Allah ya hukunta ya kuma kaddaro zai same shi. Ki kaddara ciwon nan daga Allah yake, kuma shi zai saukar da maganinsa a lokacin da ya so. Ki kuma kaddara lokacin aurenki ne bai zo ba, amma duk sanda ya zo, ko ana muzuru ana shaho sai an yi, babu wanda ya isa ya kawar da ƙudurin Ubangiji.
Ki ci gaba da addu'o'i, ki ci gaba da addu'o'inki, fatanmu a kowane lokaci Jalla ya amsa. Babu gurin kowane malami da zan je, domin Allah cewa ya yi, ku roƙe ni zan amsa muku. Cewa ya yi, ku saka a roƙe ni zan amsa muku. Don haka ki ƙara miƙa lamarinki ga Allah, za ki sha matuƙar mamaki na sauyin lamari da zai same mu, kin ji ko? Zuciyar Hafsat ta samu matuƙar nutsuwa. Shi yasa a kullum take gode wa Allah, take kuma matuƙar alfahari da Ubangiji ya ba ta managarciyar uwa, wacce ya sanya mata tawakkali da matuƙar tsoronsa cikin zuciyarta. Ko daga nan Allah ya barta, ta san ta yi matuƙar dacewa da rabo a cikin duniya da lahira. Sam ba ta ɗauki al'amarin da zafi ba, kullum ta fi mayar da lamarinta ga Ubangijin talikai, sannan a hankali al'amura suke sauyawa daga duhu zuwa haske, daga cuta zuwa waraka, daga sharri zuwa alkhairi. Baiwar Allah kenan, jaruma mai tawakkali da hangen nesa, bata nufi kowa da sharri ba, amma burin wanda suke tare da ita su zalunce ta. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu kamar dai kamilar mace, Umman Hafsat. Tun daga lokacin Hafsat ta dage matuƙa da gaske wajen addu'o'i akan nema wa umman ta waraka. Fatanta a kullum Jalla ya amsa. Wani lokaci ta tashi da sassafe asubar fari ta samu tsaftataccen ruwanta, ta tittila Zamzam a ciki, sannan ta samu ganyen magarya ta zuba a ciki. Alkur'ani ta ɗauka ta killace kanta a ɗaki, ta fara karanta Suratul Baƙara tun daga farko har ƙarshenta a cikin ruwan nan. Sai da ta gama sannan ta isa gurin ummanta ta zuba ruwan a kofi ta bata ta sha, sannan ta shafe mata jikinta. Haka ta ci gaba da yi mata har zuwa kwana 7 kamar yadda ka'idar take. Tabbas magani ne sadidan na karya sammu ko shafar aljanu. An gwada sosai kuma an ga dacewa. A sati 2 da yi mata ne abin mamaki da asuba Hafsat ta yi mata alwala. Cikin hukuncin Ubangiji sai ga ummanta ta miƙe kamar an ce mata ta miƙe. Murna da farin ciki ya kama zukatansu, tuna Hafsat ta zube a ƙasa ta yi sujjada tana gode wa Allah. Ummanta ma ganin hakan yasa ita ma ta zube a gaban Rabbil Izzati suna gode masa. Matan gidan suna zaune a tsakar gida, sai gani suka yi umman Hafsat ɗin ta fito da fara'arta take musu sannu da gida. Mamaki ya kama su. Suka kuma dubi juna cikin bakin ciki da hassada suka taɓa baki. Jamila cikin rawar murya ta ce, "Lafiya kika samu? Ko kuma sa'a kika ci Ubangiji ya yaye miki mugun halinki da nufinki?" Lare ta ce, "Mutum dai ya ci gaba da bakin halinsa, a kullum a kansa zai ƙare." Umman Hafsat murmushi kawai take tana faɗin, "Haka ne, sai dai Allah ya shiri jama'ar musulmi." Daga haka ta shige ɗaki zuciyarsu cike da ƙyashi da hassada. Su ma suka shige ɗakin Lare, uwar tuggu. Hafsat ta nemi tsari da dukkan wani sharri da za su kulla a cikin ɗakin. Tun daga lokacin ummanta ta koma girki kamar da, sai dai sam mai gidan nata baya cin abincinta. Duk ranar da za ta yi girki kuwa da abincinsa yake tahowa daga kasuwa. Bata isa ta je ɗakinsa ba, yanzu ya yi mata korar kare. Don haka ta tattara shi ta ajiye a gefe, ba ta shiga sabgarsa, ta mayar da kai akan addininta ka'in da na'in. Yau da wuri aka tashi a gidan ana hada-hada kasancewar sallah ce, ƙaramar sallah. Hafsat sai da aka gama aikin tuwon sallah sannan ta yi wanka. Batik ɗin da babanta ya bata don kuwa kala ɗaya aka yi mata ita da sauran 'yan matan gidan. Wai sun girma balle ita mai shekara 21? Sam bata damu ba, don ta san mugunta aka shirya mata. Dalili kuwa shine su sauran samarinsu sun kawo musu toshin sallah. Tsaf ta fito da ita tamkar wata aljana don tsananin kyau. Suna zaune Abba Isiyaku kanin babanta ya zo daga Abuja. Da sauri ta miƙe tana masa barka da zuwa. Don Abba Isiyaku mutum ne mai alheri gare ta ita da mamanta. Shi ma da fara'arsa ya amsa mata sannin nata don yana son Hafsat yana kuma tausayawa halin da suke ciki ita da umman nata na zaman ukuba da suke a gidan yayan nasa. Hafsatu, an yi sallah lafiya? Ina umman taki? Hafsatu ta ce tana cikin ɗaki. Abba, me yasa ba a zo da su Zainab ba? ‘Ya'yansa ne. Murmushi ya ce, su Zainab karatu ya yi zafi. Kin san sun zama 'yan jami'a, saboda haka zuwan nasu sai a hankali. Hafsat shiru ta yi don ta tuna ba yanda bai yi da abbanta akan ya bar masa ita su koma Abuja ya saka ta a makaranta ba, tunda har yanzu bata girmi karatun ba. Asali ma a can Abuja 'yar shekara 20 ƙaramar budurwa ce. Ga sunan manya-manya ba su yi aure ba, kuma babu ruwan wani da harkokinsu. A nan ne kaɗai ake ganin Hafsat ɗin wata babbar budurwa ce, da har ake ganin wai ta rasa mashinshini. Wani mutumin ma a Abuja, ɗiyarsa ma bata isa fara zance daga shekara 20 ba, kamar shekarun Hafsat ɗin kenan. Don yana ganin ta yi kankanta a fara maganar aurenta. Hafsat ta ja ajiyar zuciya ganin da ta yi ya shiga ɗakin ummanta bayan sun gama gaisawa da matan gidan.
Da suke masa kallon munafiki da ya fi karkata ga ɓangare ɗaya, har suke masa kallon hadarin kaji. Shi ko a nasa ɓangaren sam baya damuwa da kallon da suke masa, don ba zai fasa kyautata a Jummai ba, don kuwa baya manta halarcinta a gare shi. A lokacin da suke zaune da shi da ƙaninsa Yakubu a ƙarƙashin yayansu. A gidan suke ba wahalar da ba su sha ba, ba wahalar da bata yi da su ba, duk da tsana da tsangwamar da matan gidan suke nuna musu. Ganin sun zo sun kanainaye musu gida, suna dangwalar arzikin yayansu. Hakan yasa suke matuƙar jin haushinsu in ka ɗauke Jummai da ta kasa ta tsare wajen ganin ɗorewar zamansu a gidan. Sautari idan suka hana su abinci, ita take ɗaukan nata ta basu ba tare da ta damu ba. Lokacin da yake neman auren matarsa Maryam, baya mancewa Lare da Jummala ziga yayansa suka yi akan wacce sana'ar yake da ita da har zai nemi aure, idan ba son ya ɗora maka wata wahala ba, ka ji da shi kuma ka ji da iyalinsa. Don haka gwanda ma ka hana shi ya janye maganar wannan auren kawai, idan har ba so kake wahala ta kashe ka ba tun kafin lokacin ƙarewar kwananka. Haka kuwa aka yi, don Ayuba ya hau kan batunsu, ya bi zigarsu, ya yi ɗare-ɗare ya ce Isyaku ba zai yi aure ba. Ita Jummala ita ta yi hankoro wajen ganin auren ya tabbata, don kuwa lokacin tana da fada a wajen mai gidan, ya amince a yi auren. Amma sai dai Isyaku ya haɗa lefe da kansa. Jummala ce a ɓoye ta ba shi sarkarta ta gold ya siyar ₦100,000. Tun a wancan lokacin yana kawo mata kuɗin ₦2,000 kacal ta ɗauka. Kawai ta dunkulo masa wannan kuɗin ta bashi, ya haɗo lefensa jingim. A gidansa amaryar ta tare, a wulaƙance sulare suke bata abinci, kasancewar bata girki. Baya mantawa Jummai ce ita ta sa Maryam ta fara girkinta. Ta kuma ce ta dinga ɗiban duk abin da take so a cikin sito, babu wanda ya mata shamaki da abincin gida. Haihuwar farko a lokacin ba shi da ko sisi, ba shi da sana'ar yi, ₦20,000 ce da shi. Ita ce ta cika masa ₦30,000 aka yi siyayyar bebi da na mamanta. Ya kuma za a yi ya manta da waɗannan ɗimbin alherin? Shi yasa ko bayan da ya gama makarantarsa ya samu aiki a Abuja suka cale shi da matarsa. Baya mata alherin Jummai a gare shi. Duk sanda ya zo yakan yi mata alheri, ya ɗauke ta a matsayin ‘yar uwarsa ta jini. Sun daɗe suna gaisawa da wasansu wanda suka saba yi wa junansu. Isiyaku ya dube ta ya ce, "Maganar Hafsat na sake zuwa na tuntuɓe shi, ya bani ita mu koma Abuja, ta koma makaranta, don zaman haka babu fa'ida." Murmushi ta saki ta ce, "Isiyaku baka gajiya? Ka fi so ku sake haurawa da shi, kamar wancan karan? Yayanka ba zai taɓa ganewa ba. Don haka don Allah, ka sa wa zuciyarka salama, ka ƙyale shi, ‘yarsa ce, ya yi duka abin da ya ga dama da ita, ba mai hana shi, ikonsa ne." Kai, kai Umman Hafsa, gaskiya wannan karan ba zan ƙyale shi ba, ya zama tilas a yi wani abu a kai. Yaushe lamarin zai yi ta tafiya a haka, babu wani sauyi? Zan masa magana, idan kuma bai ji ba, ƙauye zan tafi na sanar musu tunda iyayensa suna da rai, ko ba komai, gaba da gabanta ai. Ina dalili, karatun ƴa mace yanzu ai ya riga ya zama ruwan dare. Zamanin da ne ake cikin duhun kai. Ni da ina da ɗa namiji babba, da tana auren ya shuɗe wallahi ya zama labari. Umma Hafsat murmushi kawai ta yi ta ce, "Allah ya kyauta, ai yana nan, ka je ka same shi. Na san dai ba za ku kwashe ta da daɗi ba." Isiyaku ya miƙe yana faɗin, "Ai mun saba, a kullum sai mun hau sama mun faɗo." To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na biyu, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na uku domin jin yacce ta kaya. Kar ku manta da yi mana subscribe kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza.
Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.